Imani da Allah, imani da cewa akwai Allah ba wai babu ba ne, imani da abin da Allah madaukakin sarki ke da shi na rububiyya, shine halitta da mallaka da kulawa da halitta din da arziki. Imani da abin da Ubangiji ta Allah ke da shi na ilahantaka, cewa shi cancanci a bauta masa. Imani da abin da Allah madaukakin sarki ke da shi na sunaye mafiya kyau da kuma sifofi mafiya kamala waɗanda suka tabbata cikin Qur'ani, cikin hadisi ingantacce. Dan ba a tabbatarwa Allah suna ta hanyar ijtihadi, haka kuma ba a tabbatarwa Allah suna ko sifa ta hanyar hadisi da'ifi. Dole sai aya ta Qur'ani zahiri, sannan kuma a samu hadisi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ya ce kaza suna ne na Allah ko kaza sifa ne cikin sifofin Allah. Idan an ce imani da Allah ya shafi dukkan waɗannan ɓangarorin, dole ya yi da rububiyya, ya yi da uluhiyya, ya yi da tauhidul asma'i wa sifat. Doriya cewa akwai Allah, domin cewa akwai Allah kadai ba nuna ta yi imani ga bai ba su da akwai Allah. Cewa kadai ke kashewa ya raya ta, wannan kadai baya mai da mutum mummuni, dan abu da ba su shi kadai ke kashewa ya raya kuma ya ɗarsa mutane. Amma cewa shi kadai ya cancanta a yi masa bauta, to a nan ne mummune suke